G Fresh Al Amin, I come for you this time around. Matan da ka zo ka ce a social media, idan ta yi abu, idan ka faɗa abin da ta yi, sai an tsane ta na shekara 10. Sannan ka zo kullum for the past 5 to 6 months sai ka kafa live da karuwai da 'yan daudu kuke ci min mutunci, kuke tsinewa iyayena. I kolo pass you. Mutane na da suka san da haka, kowa sai ya ce mu sayyada karki, sayyada karki. So I respect them. Ina ta overlooking ɗin abinka, sai na gan haukan naka ya kasa karewa. Shine na zo mu yi shi once and for all. G-Fresh Alamin, an kirawo ni, kai ka fara mun from 5 to 6 months back. You have been dragging me on social media, ina overlooking. Ni jiya na fara maka. An kira Abba PA na, an kira business line ɗina, kwastomomi na, masoya iyaye suka ce in yi haƙuri don Allah in ƙyale wannan mahaukacin. Na ce musu a'a, hauka bai fi hauka ba. Idan kai mahaukaci ne, haukanka ƙaramin hauka ne. Ni ina da psychiatric problem, ina da psychiatric certificate. In kai kana tunanin kai mahaukaci ne, sannan idan kana tunanin baka da kunya, lokacin da ake raba kunya ya zo daidai guri na, kunyan ta kare, ban ma san ta ba. Last warning nake baka kenan. Last warning nake baka, ka fita a sabgata, ka daina kiran sunana. Despite I know you are jobless, ka yi ƙoƙari ka je ka nema aikin yi, kamar yadda kullum ina tallan manpower ɗina da skin care products ɗina. Ka je ka nema aikin yi, sunana ya fita a bakinka. Na rantse maka da girman Allah, kashin da na gani a hannunka a baya ba zan kuma kallon shi a gaba ba. As far as we say you no get shame, we go open our nyash. I wanted to drag you today, but people stop me. To na ce bari in zo in baka last warning. G Fresh Alamin, G Fresh Alamin, G Fresh Alamin, how many times did I call you? Three times. Ka fita a sabgana. Let's respect each other. Ka fita a sabgana, ka fita a sabgana, ka daina batuna. Idan muka fara ni da kai, abin ba zai yi kyau ba. Kai naka ƙaramin ƙaryan hau kake yi, abin ba zai yi kyau ba. Na zo muka ne yanzu ma wai a sanyi saboda shawaran da mutane suka bani. Yau ɗin na so in nuna wa duniya ko kai wane ne, in ciccire abubuwan ka, duk da cewa na yi su a live jiya, amma mutane suka ce in yi haƙuri in ƙyale wannan mahaukacin. Na ce wallahi ƙarya ne, ba mahaukaci ba. As far as you don't get psychiatric problem, you no be mahaukaci. In ka ce kuma ba za ka daina ba, let's start the game. I'm here from you. Macen da ka gama ci mata mutunci, ka gama zaginta, ka ce idan ta yi abu, idan ka faɗi abin da ta yi, za a tsane ta na shekara 10. Ka ce she get bad character, ta ce you, ka ce you she dey give you attitude. Wannan matan ne kuma kana muradi ka zo ka zauna da ita, da kai da wannan karuwan da bata da class, wai in komar da kai. Duk wannan kasafi da ƙarya da cin mutuncin da aka min an manta. To hell with you. Never. Ko mafarki na yi mun koma da kai, wallahi sai na koma mafarkin nan mun je mun rabu. Sannan na yi ɗawafi, na dafa Ka'aba, na ce ko a titi kada Allah ya haɗa ni da kai. Yau wata 6 baka ganni ba, ban ganka ba. Hanyar jirgi daban, hanyar mota daban. Na ji kana wai wani banzan maganan ka, wai ni ina yawo na, kai kana yawo, za mu zo mu haɗu mu ba mu juna haƙuri. G Fresh, idan aka ce maka zan baka haƙuri, ba za ka limama kanka uka ba saboda ka san ƙarya ne. Me na maka? Ban da hakkinka na miskara zarrati. Sannan kana cewa ina yawo na, kana yawon ka. Kai dai kai dan bala ja'u, kai ka zo ka ce ka daina zina. Kai ne ka ba wa kanka suna shugaban yan kwaltaya, shugaban yan marke. Duk wanda ya sani, idan ba a shagona nake bidiyo ba sai a gida. Sana'ata nake yi. Kai fa, ka fito ka nuna mana sana'anka banda iskancin da kake ado da shi. Abin da muka yi a baya, kada Allah ya ba mu ikon yin sa a gaba, amma ka fita a harka na. In ka ce ba haka ba, we go open our nyash. Last warning kenan.
Sannan na manta da wani abu. Mutane 'yan social media, idan ba za ku manta ba, ya yi bidiyo da Abdul Gaya, ya ce ko da miliyan 10 ne aka bashi, ba zai iya rabuwa da matansa ba. The person wey say even though they give am 10 million naira, he no go leave him wife. But now he's requesting for 900,000. No be juju be that? Ka gaya min wani kuɗi zan baka. Sadakin da ka biya na aure na, Abubakar Bashir Mai Shadda shi ya biya. Daga sadaki sai sadaki. Zo ka ga ka kawo min evidence ɗin laifin da ka min, sai in biya ka. Ka ce na damfare ka, ka kira ni yar damfara. Ba a taɓa kira na ba sai dalilin ka. To ka kai kotu a kwato maka hakkinka. Ka kai kotu, kai da kanka ka ɓata aurenka da bakinka, har ka je gurin 'yan Hizba, ka je gurin Daurawa, Malam Daurawa, Allah ya ƙara mashi lafiya. Da Malam Daurawa ya saurare ka, ya zace mutumin kirki ne. Sanda na zo daga Saudiya, suka zo suka yi confirming ɗin abin, su karan kansu suka tsana kansu, suka san ashe da mahaukaci suke mu'amala, ba su sani ba. Ka fita harka na! In kana tunanin kai mahaukaci ne, ni kuma ina da psychiatric certificate. Ka fita a harka ta. Ka fita a harka ta. You have to move on because I've already moved on with my life. Ba ta kai nake yi ba, ta manpower nake yi. Jama'a, wannan shine maganinmu da yake maganin sanyi, basir, kasala, kankancewan gaba. Sannan idan kai namiji ne irin su waɗe da zalmalulunka baya tashi, sannan idan ka taɓa matanka ka kawo, babana, zo ka siya wannan maganin, ba za ta rena ka ba. Kun san me kawo raini tsakanina da wannan bawan Allah? Na rantsa, idan ba ku sani ba ku sani, wannan abin yana kawo raini. Babana, ko kana da kyau ka ƙara da wanka, kada ka bari a baka labari. Wallahi idan kana ma matanka mai kyau akan gado, wallahi ladabin yan sholi za ta dinga maka. In ma bata taba gaishe ka da safe ba, sai ta ce maka ina kwana. In ma baka taba cin breakfast baka ka bar gida, in ka sha wannan manpower ka kai mata inda take so, wallahi tallahi sai ka ganta canza. Ba kuɗi bane soyayya, shi yasa na aure shi. Idan kuɗi ne ai zan je in yi kwaɗayi in je in aura, kuma na kai in yi kwaɗayi, amma ba ta shi nake ba, saboda alhamdulillah Allah ya yi min suturan da I can be able to take good care of myself, not even myself, him himself. Amma da ke bayi da rabo a duniya, bai rabu da uwarsa lafiya ba, to sai abin da ya gani. Sannan kar ku manta, ba sai da Sadiya Haruna bane ta fara dragging in G Fresh Al-Amin a social media. Tun kafin a kai wannan gaɓau, kaninsa Al-Amin shi ya wanke kafansa, ya yi tiryan tiryan ya je Freedom Radio, ya nuna wa duniya da cewa babu babban makaryaci da shedan irin yayansa. A lokacin ina ɗaya daga cikin wanda ya ji haushin Al'amin, amma yanzu mai ɗaki shi ya san inda yake masa yoyo. Duk yadda za a yi, G Fresh, ka haɗa dangantaka da shedan, kuma ni da kai wallahi in dai kayan Allah ne baka isa ka taba shi ka zauna lafiya ba. Da ni da kai, duk wanda ya ci amanan aure, Ubangiji Allah ya hukunta shi tun a nan gidan duniya kafin ya koma zuwa ga Rabbana, ya zama izina ga 'yan baya. Ban taba kawo sirrinmu ba, kuma duk maganganun da na yi a nan gurin ban kawo sirri ba. Abin da kai ne na zo na warware maka. Har yanzu ka san akwai kashinka a gindin da ban kawo su ba, kuma ba zan kawo su ba, saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya ce babu kyau bayyana sirrin aure ko da an rabu. To ka ci darajar Manzo sallallahu alaihi wasallam, amma ka fita harka na. If not, we go open our nyash. Jama'a, ga manpower. In kuna so ku siya kowane irin kaya a guri na, for more information ga namba na 08063303709. Ga kuma namban a ƙasa, sai ku ɗauka. Na bar ku lafiya.